Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka.
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
Brema.
Ya kai a labarin cikin garin?
Da matsala. Da kai da na Allah neman ku ake ruwa a jallo. Duk cikin garin nan ko ina neman ku ake.
Harka ta lalace gaskiya. Maganar lambar fa ka samu?
An samu. A yanda mai ɗan maɓalli ya faɗa min, ya ce ita ce lambar Taska.
Samu ana.
Kai. Lele mulkamin a gadon bayan nan na gefen haƙarƙarin nan na duk mulkamin. Ka san sanyin boda fa? Ai mun sha boda inda ka san shinkafa. Wallahi haka muka sha boda. Wallahi Allah da waje. Za ka ƙara sani fa?
Ka san shi fa haka yake shiga da ƙashi.
Eh, Na sani.
ya ratsa tsoka.
Da wajen ƙashin nan ka kusa ƙarasa wani gurin. Ayyo Allah na. Ka yi wannan ai ya wuce ƙashin baya har ƙwaƙwalwa shiga yake. Wai wai wai. Kai ban na haka malam.
Ai so da ya kamar kafa.
Ya Ban na haka nan. Ban na haka nan. Ban na haka nan. Bari ya shiga cikin ɗan watsa ruwa.
Amma da ka bari an gama gaba ɗaya.
A'a, ya haƙuri. Bari dai ɗan watsa ruwa. In ya so ka ana kiran wayarka. Ana kiran wayarka. Bari shiga ciki.
Ako ba suna. Ba suna. Hakki. Assalamu alaikum.
Taska, Burema ne.
Burema. Burema mugun duniya. To daga wace duniyar ake kira na ne?
Kai ba inda muka jefa, muna nan. Amma ya bayanin ɗan kwambo?
Ban san inda yake ba. Marasa mutunci. Ba ku da aiki sai dai in kun shiga bala'i ku tuna da ni. Ku kira ni ku ce ina kaza ina kaza, in ba ku ƙofa da kun samu kun fita, ni ƙofa ta rufe, ba wanda zai kare abu nan. To wallahi bari in gaya ma wannan karan Burema. Tsakanina da ɗan gidan Alhaji Badamasi, kowaye daga matan har matan. Duk mutumin da ya kare min kankara sai neman ne ta ce. Kai ni na ma riga na yanke hukunci. Ni fa sai dai in tafi gidan yari. Zan ɗebi mutum ne in buga da ƙasa in ma dukan tsiya, kuma daga nan in ya so Alhaji ya kore ni, ba abin da ya man zafi.
Kai da Allah Taska, yi shiru da Allah. Turo min account ɗinka.
Account nan ko number waya?
Account na banki. Turo min maza kafin mu fara magana.
Yanzu ko zan turo maka. Yanzu yanzu nan ka jira ni. Na ce da wannan lambar zan ƙara samun ka ko?
Eh, a ita za ka same ni. Ina jiran ka.
To shikenan. Haji Burema, Allah ya ƙara girma manya.
A'a, bare ma itan kabari. A'a. Ikon Allah. To kaga bari ka gani. Yawwa. Bari ka gani. Salamu alaikum Kalisa ba mara. Yau Maharazu. Yau kai ne ma to kaga me zaka yi? Maharazu samu mahaifiyarka ce ta rubuto min akawun namba ɗinta ka kawo min yanzu yanzu nan. Akwai wanda za a tura min kuɗi yanzu. A to wannan ma dabara ce. Maharazu kenan. Ai kai ba da ilimi ba. Ito a turo din ai yafi ma a ce an rubuto a takarda, a turo min ta nan din. Eh. To yayi, nagode. Eh, ka gaishe ta.
Kai, ka san me a ci kake sha? To shinkafa bera ce. Kai wasa nake ma da Allah. Wannan shine maganin masu ganin abu kawai su ɗauka su kai bakinsu. Wata rana za ka ci abin da zai kashe ka. Gashi nan zai karasa.
Ya fa kamata ku shigo mu yi list ɗin duk abubuwan da za a yi fa. Ehen, ku nake jira mana, ya kamata ku zo mu zauna fa, lokaci na ƙurewa. Ok, haka ta ce miki? A sun yi kyau sosai, ko ni na yaba su wallahi, duka sun yi kyau katunan. A yaushe? Ni ma ita fa. Ok, to bari an jima sai in kira ki sai mu ci gaba da magana. To shi kenan, aha.
Babe, wannan ɗokin naki na rasa yaushe zai ƙare. Kullum ke ce maganan anko, maganan kati, maganan hall, maganan waye.
Ba wannan ba, ka san me gown ɗin da zan yi amfani da shi na tura mata wai ya mata kyau sosai.
Ina so in ganki ne akan wata magana.
Ok, ina jin ka my husband.
Mutuniyar Junaidiya.
Wa ba? Oh, wai me ba?
Tana hanyar zuwa Abuja kuma yau wajena za ta zo.
To ni ba ni da damuwa da ita, kai kake da business da ita, ka je ka same ta. Ni fa na riga na yi abin da zan yi tunda har ta riga ta bar gidanmu. Ba ma wannan batun da har na ƙwace abin da tafi ƙauna a cikin rayuwarta.
To ni din ma ba dai wani abu ne dai ta ce tana so za ta zo ta gani. Kin san yanzu wato ba wani abu da zan iya ɓoye miki saboda yadda nake bala'in sanki. Da halin da nake ciki dole ne sai na gaya miki. I have a call. Oh, guess what? Ita ce.
Malam, kana ina ne? Ga nan na shigo Abuja.
Sorry, ina yin wani abu that is very important. In na zama less busy, I will let you know.
Ka san me zai faru? Ka je ka same ta sai mu ji da me ta zo.
Okay. Bari in je in ganta.
Sai ka dawo.
Za ki ji duk yadda muka yi.
Na sani.
Tun da kama ma rikodin zan miki. Saboda ba na son ki misin layi ɗaya.
Baka da damuwa. To shi kenan.
Dan ko yau za ta sake gane shayi ruwa ne.
Bye bye, sai ka dawo.
Bye love.
To Maharazu, shigo. In ji ko ba wanda ya ga shigowa ka.
Ba wanda ya.
Ya mahaifiyarka za ta yi haka? Ya ta ce za ta turo abu kuma yanzu ina ta kiran wayar ta ji ta a kashe. Me ya faru?
Wayan nata ne ta mutu, shine ta bani takarda ta ce in baka.
Takarda a bani, me zan yi da takarda?
To zaka abun nan zaka rubuta ne sai ka tura.
Me zan rubuta in tura? Me wannan din?
Namban bankin ne.
To wannan ai sai dai ku Maharazu, ni na ɗauka zuwa zaka kofi min tsuguna. Ɗauki wayar dan naka gani. To ga Burema na shine sunansa a sama. Kwakwafe gaba ɗaya ka tura mar. Sai ka rubuta daga taska na gidan Alhaji Badamasi. Eh, zuwa Burema. Yawwa. Da na ya tafi? Yau, gani. Yawwa, ɗan albarka. Ka takardar. Bari ka gani. Za ta yi amfani gaba. Lalle maka albarka. Ka san me za ka yi min yanzu?
Sun ci a je a sai alawan madara ko iloka, in aka gama sha ka ɗauka ka je ka samu wayar mahaifiyarka, ƙila tana can tana aiki, ba za ta sa caji ba, sa ta a caji, tana fara caji kunna, da ka ji ƙara ka kira ni ka gaya min, saƙona ne zai shigo, saƙonmu ne gaba ɗaya. Shikenan, mu je in raka ka, kar ka ce wa kowa nan ka zo, ka fita, kowa ya kira ka ka amsa.
Mu je mu zauna mana.
Ba wani zama da na zo yi. Ka bani kuɗaɗe na, maci amana kawai, mayaudari.
Maci amana. Duk ni kaɗai?
Eh, duk kai kaɗai. Maci amana, matsiyaci kawai. Wallahi sai ka biya ni kuɗi na miliyan 70 ɗina, sai ka biya ni, ko biyar ba zai yi ciwon kai ba a ciki, ka tura mu a cikin account ɗina.
Kin gama?
Na gama. Period.
Da kyau. Dama kuɗi da kika karɓe su, kin karɓe su ne da sunana. Kuma kin ɗauki kuɗi kin bani ne saboda soyayyar da kike mun. To ki sani, kin ci soyayyar miliyan 70. Sisi ba za ki gani ba.
Wallahi baka isa ba, wallahi sai ka bani kuɗaɗe na. Tun da kai abin naka ba mutunci, baka san mutunci ba. Ta yadda ka biyo min ta haka zan bi maka. Wallahi cikin da ya ci kuɗi na sai ka amayar da shi daga cikinka har hanjinka.
Sai dai ki aman hanjinki ba nasa ba, makira kawai. Ba ma wannan ba. Ina gayyata ki aurenmu a matsayina ta Azima. ‘Yarki a da ba a yanzu ba, a yanzu kuma a matsayina ta budurwar tsohon saurayinki. Wannan ankona ne. Ina miki fatan alheri, ki sauka lafiya. Allah ya kawo ƙaninmu lafiya. Shi ma ya zo ya ji abin da muke ji a cikin gidan.
Bismillah.
Yawwa, wai wani kuɗi na ji tana tambayan ka yarinya ne?
Wallahi sharri ne kawai na ɗan adam. Kin san idan mutum yana neman ka da sharri, kowace magana ma ɗaukowa zai ya kwaɓa ma.
Kuma haka ne fa.
Kin ganta ko? Kin ganta ko? Kin ganta daga yawan banza ko? Daga gantalinta. Amma ke kin ce mu tana bayi. Shi yasa na tsaya nan in ga ta ina za ta bullo. To ga ta ina ta bullo kenan yanzu. Mai ɗaura ƙara gindi. So ki zauna. Shut up, my friend. Ba na so in ji bakinki. Allah ya rufa miki asiri, kina so ki tona makanki asiri. Ki taso daga cikin inuwa ki shiga cikin rana. Haka kika zaɓa kenan ko? To ba nan gidan ba. Ki tattara kayanki.
Ta tattara ina ta ina ta ta je ina?
Za ta koma Jibiya da zama. Yanzu nan zan kira Mu'az direba ya kai ta Jibiya.
Haba Alhaji. Ta ya wacce ta fito daga ruwa za a tura ta wuta? Ina ma laifin a shanya ta a inuwa?
Ita ta zaɓi kanta haka ai. Ita ta zaɓi ma kanta wannan irin rayuwan. Saboda haka za ta koma Jibiya. Ban ga dalilin da wannan yarinyar Allah ya rufa mata asiri tana cikin daula, tana cikin inuwa, ta zaɓi ta tona ma kanta asiri ba ta fito. Mutumin nan duk inda ya shiga, duk inda yake, maganar wannan yarinyar ce a bakinsa. Ba ƙaramin so yake mata ba. Yanzu ta ɗebo ƙasa ta watsa masa ido.
Duk da haka dai bai kamata a tura ta Jibiya ba.
Ki saurara ki ji da kyau. Wannan yarinyar ko mutuwa za ta yi sai ta koma Jibiyan nan. Daga can ta san cewa haƙuri shine jigon rayuwa a duniya. Wannan shine hukuncin da na yanke.
Umma ki tashi mana ki bi shi ki je ki ba shi haƙuri don Allah.
Ni? A'a, rufa min asiri. In bi shi fa kika ce. Tab, ai garin bin shin bashi haƙuri ne ma igiyar aure na tana iya katsewa. Kin san yadda nake fama da shi kuwa? Ban taɓa tunanin zan kai yanzu da igiyan aure a kaina ba. Saboda haka ni yanzu shawaran da zan baki shine ki tattara inaki inaki ki koma Jibiyan. In ya so daga baya idan hankalinsa ya kwanta ya huce, kin ga sai ki dawo.
Wallahi tallahi ba wani Jibiyan da zan koma. In baro Kaduna a ƙara tura ni Jibiya, wallahi ba zan je ba. Wallahi ina nan a gidan ubana, ban ga wanda zai kore ni a gidan nan ba, wallahi ina nan.
Haba Rasha, gaya musu eh muna munajati ne da sarkin aljanu. Eh yawwa, eh ga nan zuwa madalla. Allah sarki.
Ina jin fa kaman su kenan.
Su kenan? To madalla Malam Zaidu. Allah ya haɗa mu aladan. Eh nawa kenan?
Yau kuɗi kuma ai kaman gani? 28,000.
To. Malam Zaidu kenan. Wannan karan ma an shiga ladan. Eh.
Yakwa. Amma madaki. Wato ittaqillah. A gaskiya ka ji tsoron Allah. Anya magungunan nan sadaka kake ba da su?
Haba Malam Zaidu, me ka ɗauke ni? Ba sai na rantse da Allah, ba sai na rantse maka ba. Yanda nake karɓar maganin nan, haka nake zuwa in ba wa al'umma sadakatar jariya. Fatan mu muna zuwa aljanna ce ku shige.
To ni dai wato abin da nake so da kai. Kada wata fituna ta taso ka ce ka san nan. Lwa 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 lwa.
Haba haba Malam Zaidu.
Ina gaya ma gaskiya ne fa.
Mutuci kaɗai ne komi.
To ina ga abin yayi yawa ne.
Shekaran jiya wani me daga can unguwanmu ne Malam Zaidu, wani abu ya fito masa, basir ne. Basir ɗin nan ya tsawon haka.
Yo in dai basir ne ka bashi wannan.
Allah sarki.
Za a sayi mushi fa'a.
Ina irin masu tallan magani ya sha ya fi 100, amma ina zuwa da na yi wum na riƙe. Na dama na gaya maka ina tiyata. Na ɗaga sai fit ya jini sha. Na ɗauko wani garin magani na taɓa wurin sai cak jinin ya tsaya.
A'a madaki. Wato ka gane ko? Kamata yayi ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai.
Zuma mu leda.
Madaki.
Zaidu.
Wato ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai.
Zaidu, a lahira lada sai mun nemi inda za mu samu rasa.
To mene na wani yanke basir?
A tiyata ce ai. Ha, ka ji ka.
Ka dai tsaya dai inda Allah ya tsaye da kai.
To. Malam Zaidu. Madalla. Malam Zaidu, hafa sallah nake ja.
Limanci?
Liman ne a unguwar tamu.
Allah ya taimaka.
Da na sai da magani sai kuma sai a kira sallah. Ni zan zo kuma in masa tashiya.
Tahiya? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Madalla. Mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Ana so a mace niki kana hauka. Ma wa ake bawa, ina ruwanka? Banza sha sha sha.
Hello Khalisat. Nawa suka turo?
Taska Junaidi ya ce kana ina ne?
Junadiya? Yaya dai? Ina gida.
Don Allah da Annabi Taska ka fito mu haɗu. Ina nan Jambulo daidai gidan nan da za a yi makaranta.
Eh to gaskiya Alhaji ya ce in daina fita ina barin ƙofar gidan nan. Sai dai a rasa wanda zai buɗe. Kuma ni da zaki bari ma sai an jima, saboda ina nan ina jiran wata muhimmiyar waya ne. Akwai abin da nake damuna.
Don girman Allah Taska ka zo yanzu. Akwai matsala ne wallahi. In ma wani abun ne zan baka.
Kika ce ko dan wani zaki bayar?
Eh wallahi ka zo zan baka.
To shikenan, ga nan zuwa yanzu.
Taska kenan. Talaka ne zai sha wahala a hannunka.
Kaga rabo na minallahi. Abubuwa sai zuwa mun suke. Bari in je in karɓi nata in cafke kafin na tsibire mai izo. Oh, ni kaga ashe arziki zai same ni. To kowa zai riƙe ɗin nan ne. Ranki daɗe. Ranki daɗe, ke ce haka kika fita hayyacinki tun kafin aje ko ina?
Taska. So nake ka kai ni, ina so mu yi magana da Alhaji ne, so nake ka je ka kai ni ka haɗa ni da shi.
A ni wallahi kake ɗaura min jaka za ba ka je su bi. Ai an riga an kafa doka tsakanin mu, babu mu babu ku fa. An ce kar wanda ya ƙara kula wani. Kai kusan Qur'ani aka.
Muddin ka kai ni na haɗu da Alhaji, ka buɗe min gate na samu shiga. Wannan kuɗin mallakin ka ne. Babu wanda zai san cewa Taska kai ne ka buɗe min ƙofar gate ɗin nan na shiga.
Kuma kika ce wannan kuɗin na ne. Anya hajiya ba tarko ba ne?
Taska, me yasa na samu ka tarko? Muddin dai ka kai ni gaba Alhaji muka haɗu da Alhaji.
A'a, ni ina zan iya kai ki gaban Alhaji, ai ta kika in buɗe miki ƙofa. In je ta gida.
Eh, na yadda.
To na gode. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. An gama. Yanzu bari in tare mana a daidaita sahu. Ni da ke mutum. Ai hajiya fa sai ku ringa yin haƙuri. Shi yasa nake gaya miki tun kafin ki ba gaban Alhaji fa akwai matsala. Fushi da kuke ba daɗi. Yanzu kin ga daga zuwa gidanku hakkin lalace, amma da gida gida Alhaji faɗa ne kawai na samu za a ci daɗi. Ki yi haƙuri in kun daidaita. Wala yawa ga daidaita sahu. Wait mala, wait, wait.
Da Allah Abdul, cewa ne wai wannan dogon list da kaiyo, waye zai ɗauki ɗawainiyar biyan waɗannan kuɗaɗen? Wai nawa ka lissafo ne?
Eh, gashi nan 5,550,000 babu maganan.
Kai tsaya da Allah. Yanzu kai a daidai wannan gabar da gari ya ci wuta babu kuɗi, shine ka lissafo naira miliyan 5 a wannan lissafin. To naira miliyan 5 nawa zan cika na ebo taraktocin noma? Yanzu shekaran jiya aka yi man tallan wasu daga Benue. Wani abu zan ƙara kawai siyo taraktocin noma. Kuma yanzu waɗannan kuɗaɗen so kake kawai mu zo mu tara mutane mu kashe su a banza, a tara 'yan rawa da mawaƙa a ɗebi kuɗaɗe kawai a tattara a ba su su kwashe su tafi a banza.
Ya in dai maganan kuɗi ne, ka kwantar da hankalinka, ba matsala.
Katako wani ƙulli kenan ko?
Abu dai mai kama da haka.
Abin da nake so na ji kenan.
Wato yaya, dama har yanzu ba ina tare da Zanadiya.
Kai! Ashe kai baka da hankali? Ashe baka da hankali, kai baka san me kake ba? To har yanzu baka bin duniya a sani. Ya zan yi shiru akan wannan magana? Kai ka manta wannan yarinya ta zame ma alaƙaƙai kenan. Ta zame maka alaƙaƙai.
Ranki daɗe ta kusa an kammala komai. Shi kaɗai ne ba kowa a gurinsa, ni ban ga wani ma a gurin ya gifta ba. Haka kawai ki shiga abinki.
To. A'a, ban gane in shiga taska. Ba za ka raka ni ba kenan?
Ni raka kina. Ai ke gana lahira kai na akai. Inda na je yanzu na bana wannan jakunkunan ma a nan zaki ba su. Kuma ina roƙon ki alfarma. In kika shiga dan Allah kake gaya masa kin ganna ma a bakin ƙofa. Ranki daɗe alƙawari mun wannan alfarma.
Ba damuwa.
Madalla.
Shikenan.
Madalla, a fito lafiya.
Sai ka shigo da kaya.
Eh, Allah ya ba da sa'a.
Mhm.
To Allah ya sa shigo da kai. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Zai tsaya. Kuɗi ga harka. To. Kalisa ce. Baban Maharazu. Ita ce ku. Salamu alaikum. Ajiya Kalisa, an turo saƙon kuwa? Subhanallahi. Ba su shigo ba to da Allah da sun shigo a gaya mu. In ma kuma waya ce babu caji to a turo Maharazu mana sai a sa anan ko a bashi kuɗi ya je ya saka a can gurin masu 'yan caji. To nagode. To nagode, to shikenan da yadda aka yi din. To madalla. Kaga Allah ya baka a nan ya baka a can. Ga wasu ina jira ga wasu sun shigo. Hai. To wannan fa jakunkunan ba su zauna a nan ba. In wani munafikin ya zo.
Ta yaya ma kika shiga gidan nan? Eh, ki fita ki bani guri, kin zo kenan ki kashe ni ko? Eh, kin zo ki kona ni. Eh, ke ɗin nan.
Alhaji dan Allah ka yi haƙuri ka tsaya ka saurara.
Ba zan saurare ki ba. Ke fita, fita. Ta yaya zan saurare ki? Kai, na ce ma ko da ɗan gidansu ne ya zo bakin ƙofa, kar ka yadda ya shiga, ba ita ba, har ka yadda ta shiga gidan nan ko ta zo ta kashe ni, ta kona ni.
Wallahi tallahi ba haka ba ne, akan me yasa zan kona ka?
Ba haka kuke ba, matan zamani da ku kun samu matsala da mazajen ku, sai ku je ku ɗauko wuka, ku ɗauko fetur, ku kashe ku kona, ba haka kuke ba?
Wallahi ni ba abin da ya kawo ni bakin nan. Allah ya tsare ni da aikata wannan abin da kake jifa na da shi. Kawai dan Allah dan Annabi ni dai ka tsaya ka saurare ni. Zuwa ne in baka haƙuri akan duk abubuwan da suka faru.
Ba na haƙuri kamar yaya? Kada ki ce zaki bani haƙuri domin ki dawo ɗakin ki daɗa cin zarafi na. Wannan kan baki isa ba. Baki isa ba.
Yi ai ka ji ana ce a ba da haƙuri Alhaji, ai an da ku ne. In ka kalli Hajiya ai ka san jijiki ya mutu yanzu. To ba shawarma a can. Babu ɗan abubuwan nan da ake ɗan sha zoɓo da zuma haka da kake saki a gidan nan, babu a gidan. Ka ga duba yarinya da ta ƙoge.
Taska ɗan baban guri da Allah.
To Hajiya.
Kai dawo, dawo ka tsaya nan. Eh, domin kar wacan nan muguwar yarinyar ta zo ta ko da ba da kuskure ta ce za ta mun wani abu. Ke tsaya tukuna. Junadiya, me ya kawo ki? Domin na san irinku ba da banza kuke zuwa ba.
Ni dai kawai so nake kawai in dawo ɗakina. Ko duk wannan abin da yake ciki na ɗin.
Ka kuma kyan ɗa gidan ubansa ba.
To na ji za ki iya dawowa.
To zan iya zama yanzu?
A'a, tsaya nan tukuna. Za ki iya dawowa amma da sharaɗi biyu. Na ɗaya shine baran juri rashin kunya ba. Sa'an nan da zagayawa da kike yi karɓan kuɗi gurin wannan yaro na, gurin wannan abokina, duk babu.
Na yadda. Zan iya zama yanzu?
A'a, sai kin ji sharaɗi na biyu. Kuɗaɗen da kika biya abokanena kika karɓa, na ƙiyasta a lissafi na ya kai naira miliyan 70. Ina son ki dawo min da shi. In kika dawo min da kuɗin, to ko yanzu ma za ki iya komawa ɗakinki. Akwai su ne ko babu? To in babu, ga taska nan kusa sai ya fitar da ke ki tafi.
70 da yawa kam.
A'a, ba haka ba ne sweet.
Kika kira ni sweet. Nan kika kira ni bata ma sai kika ce ba kya son tsohuwa akan kujera menene a ina yau kuma sweet.
Kuɗin suna nan.
Yawwa. Yanzu kika yi magana.
Amma ba sa hannuna. Suna hannun wanda ya fi ni su.
Wa kenan?
Suna hannun surukinka wanda zai auri Azima, wato Abdul.
Abdul. Zauna, zauna. Ya aka yi kuɗi ya je hannun
Abdul Jalil. Sa'annan mu san yadda 'yan sanda za su je su kamo shi su ƙwace min kuɗina.
A'a.
Ni kam di wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce mun baka da mai. Ina za mu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fi ɗaya tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zango na. A daidai ka kore tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai tuya.
Mufassal nake yin ta, dukan bukatata a Mufassal nake biyan ta. Komai cikin sauƙi.
Sannan suna da babban supermarket.
Ina jama'ar garin Kaduna da kewaye, kakar ku ta yanke saka. Mufassal Supermarket sun tanadar muku dukkan nau'ikan kayan masarufi domin amfanin ku na yau da kullum a farashi mai matuƙar rahusa.
Ya fashi kawai, karki da akwai cash.
Muna da ɓangaren gidan mai wanda muka yi malakabi da Mufassal Integrators Ventures Limited. Kuma litarin mai kyau ce, an shaida haka.
Suna nan a adireshin su da ke Mufassal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kaboro Close, daura da titin bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da mai shari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin parking mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Ba za a mayar musu ba. Ashe kai sha-sha-sha ne sha girgirbau ban sani ba. To idan ka sake kamai da kwabo a cikin wannan kuɗin, ban yafe maka ba duniya da lahira. Yanzu nan ma za ka tunkuɗa min kuɗin nan cikin akawun ɗina. Mu ci gaba da bin duniyar mu a sannu.
To ni dai har ga Allah yaya, na so in mayar mata da kuɗin nan ko ba daidai ko ba duka bane dai in je zaru wani abu.
A'a, na faɗa maka da Hausa, na gaya maka da Turanci, ko so kake na haɗa maka da Larabci da Zabarmanci da Takaranci sannan ka gane? To ba za a mayar da kuɗin nan ba. Lokacin da Ta ci kuɗinka, ta sha askirin da cakulet da kuɗaɗenka da muka tura dogon list, me aka ce mana?
Cewa suka yi soyayya ta ci kuɗi.
To shikenan, kai ma kaga soyayyarka ta ci kuɗi. Kaga ta biya kuɗin soyayyar da kai da ita a ɓoye. Shikenan, Allah ya dawo maka da haƙƙinka cikin sauƙi.
To amma yaya, ai na ga kuɗaɗe na ba su kai yawan wannan ba.
Kai, kai, idan ba za ka ci kuɗin nan ba, mu ka bari mu ci kuɗin nan. Banza ce fa ta samu. Ka ɗauki miliyan 10 kawai ka tunkuɗa min sauran kuɗin na akawun ɗina. Sannan ina so ka gane cewar a wannan shagalin biki ɗan gidan Muhammadu Wardi shi za mu ɗauko daga ƙasar Sudan. Domin na ji an ce ɗansa ya gaje shi, shi zai zo mu bararraje a shagalin biki. Sannan kuɗin ba ɓatarwa za a yi ba. Ina so na sai taraktocin noma a juya ma kuɗinka.
Taraktoci ba ka ce?
Taraktocin noma.
Aha. Gaskiya yaya, hanyar taraktocin kan nan bin duniya a sanne ne kuwa.
Kai, kai, ka tura min kuɗin an siyo taraktocin noman, ka zo ka nemi kuɗin ban fito da su ba. Ka tura min kuɗi kawai. Ka tura min kuɗi. Ka ɗauki miliyan.
Ya bari na ansa wannan wayar yaya.
To kaga.
Na?
Saura waɗannan maganganun da muka yi da kai in ji su a bakinta ne.
A'a haba.
Kuma kafin na je inda zan je nake so ka tura min kuɗin na akawun ɗina. In ji su daram sun haɗa.
Ba damuwa.
Kalisa da yaya sun shigo? Nawa ne suka shigo? Ɗari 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 ku naira 300? 300,000. Madalla. Madalla. To abin da za a yi yanzu haɗa su da ƴan uwansu. In kika haɗa su da ƴan uwansu in an jima zan to ga wata waya tana shigowa, bari sai in kira ki sai mu sake magana. Eh.
Yawwa taska, kuɗin sun shigo ko?
Sun shigo wallahi, na gode. 300,000 ba maka aikin komai ba irin wannan, na gode. Allah ya ƙara arziki.
Kai, saurara da Allah, ba kyauta na baka ba, aiki za ka yi mana. Ya bayanin ɗan Kwambo, wani gidan yara aka yi shi?
Dan Umba yana nan gidan gyatumin safa ya shanye kafan gaya ma sai harkokin sa yake.
Ɗan Kwamban?
Ha ba burewa. Zan ma ƙarya ne? Ɗan nan muka rabu da shi, ni ne ma na rabu da shi, na ƙyale shi, na gama shafa masa wannan abun maganin ciwon bayan, ya ce bayansa ya kage dan zaman da iya abuda ɗin nan, shine na taho na bashi.
Wai kana so ka ce min yanzu kuna tare da ɗan Kwambo a gidan Alhaji Badamasi?
A'a muna tare mana. Na gaya ma ɗazu muka rabu da shi, ai shi tun da aka dada gwalagwalai tare aka dada shi, aka ce an yafe masa. Yana nan aljanna kare, ba wuya ba daɗi. Amma shi dai alhajin baya nan. Ya tafi Abuja gidan ƴan uwar Kutani. Ka san shi mijin ƴan uwar ta Kutani to yana da ƙane Abdul Jalali, shine zai auri Azima. Wai shine aka je can. Kai ban baka labari ma. Brema. Wai ka san ashe matar babanku Junaidiya wannan duk abin da ake kuɗi ta ringa ɗiba wa mahaifinku da kuɗaɗe a hannun abokansa, tana zuwa tana tura wa shi Abdul Jalali tsohon saurayinta.
Kai da Allah saurara da Allah. Ni ba abin da nake so ka faɗa min ba kenan. Ɗan Kwambo yana cikin gidan?
Dan Kwambo yana nan a gidan, yana gidan nan mana.
Gwalagwalai suna cikin gidan?
Gwalagwalai su ma suna nan, ai ka san ba za a fita da su. Alhaji zai fita daidai, gwalagwalansa suna nan, bai bari ma kowa ya je inda suke.
Very good. Haɗa da yaya ɗan Kwamban zan yi magana da shi.
Bari su fito.
To,
Bari su zo. Alaikum salam.
Yawa sannun ku dai.
Ga Alhaji Adnanu nan. Kamar yadda na fara gaya muku, mun fara magana da shi a waya. Sai na ce wannan magana ba ta waya ba ce. Kamata ya zo gida mu zauna a tattauna don a samu sasanci, a cimma matsaya. Inda akwai gurin da aka yi masa laifi sai mu ba shi haƙuri a samu a yi abin da za a yi a wuce gurin. Shi yasa na ce ya zo gida a samu a yi wannan zama.
Dama gaskiya bai kamata a yi wa magana ta waya ba. Gara da ya zo muka haɗu duka a family sai mu yi magana. Idan na sasantawa ne, to duk sai mu haɗu a sasanta.
‘Yar magana ta magana ce ƙanƙanuwa, amma ba ta da daɗi ko kaɗan. Maganar a ce wai za a zauna a yi sasanci Ko kuma maganar ai sasanci ma ai bata taso ba. Ina maganar sasanci ga wanda aka cuta, aka zalunta, aka yaudara?
Me aka yi maka na yaudara?
Tsakaninki da Allah, kin taɓa gaya min cewar kin taɓa yin aure, ko kuma kin gaya min kina da yara?
Tsakaninka da Allah, tun da muke da ke, ka taɓa tambaya na ni mecece? Ka taɓa zuwa baka ganni da yaran ba?
To ai ni na yi tunanin cewar a zaƙin soyayya zai sa ki fito ki min bayanin komai. Ai bayani ake yi. Sai ki min sala sala, dalla dalla, inda zan gane.
Sala sala ya wuce kullum ba ranar Allah da idan ka zo ba za ka ganni tare da yaran nan ba.
Ni abin da na ɗauka, wannan alewa da nake raba wa yaran nan, a irin yaran 'ya'yan makwabta ne, sun ji zaƙin alewa suka ƙara yawa suke ta fitowa. Tunani na ƙannanki ne da kuma 'ya'yan makwabta.
Alhaji, to da Allah dai a yi haƙuri. Mun ji mun maka laifi. Kuma laifinta ne da sai ta maka bayani tunda ta ga baka fahimta ba. Kuma dai ranka ya daɗe da ɗan nauyin bakinku da ka zo da sai ka yi bincike, amma mun ɗauki wannan laifin, a yi haƙuri don Allah. Kuma ni wallahi inda ma za ka fita tawa, yaran nan kamar yadda na gaya maka ba su da matsala, wallahi lafiya lau za ku zauna da su, kuma dududu ƙwaya shida ne, ba wani yawa gare su ba. Nan ƙawata wallahi ta kai sa'ata, nan wani ƙanin sanata ya aure ta, ‘'ya'yanta 12 gaba ɗayansu ya kama ya riƙe.
To ai kin ƙare magana. Ai tun da kika ce wani ƙanin sanata, ya kamata ki gane cewar shi ƙanin sanata haɗa baki za su yi su zo haka kurin su yi handuma da babakere akan kuɗin constituency, zo yi da abin da yake so. Ni ko ina so ki gane cewar ni manomi ne tsantsan, kika gana kwaso kuɗi to taraktocin noma zan ebo. Ba abin da ya dame ni.
Adananu.
Na'am.
A yi haƙuri.
Wannan ba ma maganar in yi haƙuri ce ba. Ni daman barista saboda kai ma na tako na zo gidan nan. Wannan magana kawai Hajiya Azumi.
A'a, ba Azumi nake ba. Hajiya Hassana nake.
Hajiya Hassana, a yi haƙuri. Saboda haka Sadiya na janye.
Yi wata munafukan yaudara. Wai dan in zauna in natsu. Aka yi wani toye min wani ɗan ƙwai kamar kunnen kare. Aka kawo min. Shi zan. A'a. Na?
Hai. Bare
Iya? Alo?
Ashe kai kana gida ashe.
Ungwa kashe. Kashe. Ina taska.
Na. Tafi?
Zo mana. Ina za ka ne? Akwai magana ni da kai. Za mu yi ta bakinka kanan ƙafarka. Wallahi in ka sake wani ya ji wannan magana, ka san me zai biyo baya ma bayan na gaya maka ba.
Haba ya dan uwan. Ai ni tsakanina da ku yanzu magana ta ƙare. An fa riga an sallame ni na rafi.
Na dai gaya maka ne.
Ba matsala.
To, to.
Bari in je.
A tsaya mana. Kai. Na fa ja maka kunne ban sake ka ba tukun. Na ja ma kunne. Allah da abin da za a yi aka kawo.
To.
Kar kuwa yi.
An gama.
Kar kuwa yi.
An gama.
Ta. To.
Yaya ina muku magana kun yi shiru ne kuna kallo na? Kun san dama zai taho ne ba ku gaya mun ba?
Wa, ni wallahi ban san baba zai zo ba anti.
Ballantana kuma ni ba ta inda zan san zai zo.
To gashi ya kira ni ya ce ga sunan za su shiga cikin gidan.
Kin san me zai faru anti? Ke ki koma sama ki bari ni in je in tare su. Ba. Sanin ku da zuwa?
Yawwa.
Baba ina winin ku?
Lafiya lau.
Ya hanya? Alhamdulillah. Sanin ku baba. Yawwa. Yawa baba? Wai wannan munafuka yarinya na ji an ce ta da gidanka ko? Taska ya kira ni.
Eh, ta dawo. Ko za ki je ki koma da ita ne? Yau ga maganan banza.
Kai kuma mu je mana in ka tsaya kana kallon ta. Na san dukkan ku san me ya kawo ni ba.
Eh baba, amma dai na san dai biki dai ko ka zo, amma kuma na san maybe ka manta sai nan da kwana 3 za a fara.
Ni ba biki ya kawo ni ba. Na biyo sawun kuɗi na.
Kuɗi kuma baba?
Kuɗi na. Ke.
Na'am.
Je kike kirawo saurayin nan naki da zaki aura. Ya zo nan mu yi magana.
Nauni.
Riƙe gasuwanka. Ina kuɗi na? Na ce ina kuɗi na?
Baba, wannan kuɗi kake magana?
Kuɗin da Junaidiya take aiko maka kake sakawa a banki wai za ku gina gida bayan ta banne.
Baba, anya wannan Junaidiya ba sharri take neman shi da shi ba. Kwana-kwanan nan ta dawo fa.
Ke, ni fa ba so ko ba ne, ba kuma dolo ba ne, na san abin da nake yi. Buga gidan, ba ni takardu. Kai, wa yake kiran ka ne? Ka je ka karɓa waje ka ɗauka wayar. Gashi. Yawwa Adnan.
Kun ƙara so kenan.
Gashi. Ya bani kuɗi na.
To amma ya na gan ku wani tarko-tarko?
Na ce gashi ya bani kuɗi na.
Abdul, yanzu da kai za a haɗa baki a cuci mahaifina, a damfari baba wannan kuɗin.
Kai, wane kuɗi ne ka karɓar mar ake maganarsa?
Dama yaya wayannan.
Kai! Ya za ka tsaya kana nuku-nuku? Ka fito ka faɗi magana nan yadda take. Wannan yarinya kowa ya san me ke tsakaninku da ita kafin ta zama matar baba, wato uwar mu kenan. Saboda haka ita za ta ci wannan kuɗi kamar yadda ta ci kuɗinka lokacin da ta shanye maka ice cream da cakuleti. Saboda haka ita za ta ci wannan kuɗi. Ka fito kar ka rufa mata asiri.
AS, wace irin magana kake yi ne? Ga takardu, ga statement of account.
Kuɗi ne aka tura masa. Junior ya ta ringa tura mishi kuɗi ta banki da sunan cewan za ta aure shi bayan ta bar ni.
Ka yi magana mana.
Kai, Abdul Jalil, saurari ne da kyau. Kuɗi na sai an fito min da shi. Za a fito min da kuɗi na, kuma maganan aurenka da Azima na dakatar da shi. Na sa mishi weji. Sai an fito min da kuɗi na.
A'a baba. Me kuma ya kawo maganan dakatarwa? Saura fa kwana 3, kuma mun riga mun gayyaci kowa da kowa fa.
Wallahi sai an bani kuɗi na.
Kai Abdul Jalil, kalle ni da kyau. Ina ka kai kuɗin baba?
Dama anti.
Kai, wannan magana fa ka tsaya kai magana nan yadda take.
Gaskiya dama anti yaya ne ya ce in bashi kuɗin za a sai tractor.
Ayya. Ba kuɗin. AS, da kai za a haɗa baki a damfari baba kuɗin shi?
To ni dai wannan yaro burma ne.
Kun kyauta kenan.
To sai an fito min da kuɗi na. Kuma dukkansu da angon naki da shi kanan naki duk sai an kame musu.
Wannan shine burma ne. Kuma kawai rashin bin duniya a sannu ne.
Taska da Allah faɗi abin da za ka faɗa, sauri nake.
Yawwa baba Dauri, dan Allah Alhaji nake son magana da shi.
Hawa ba dauri, ina gaya maka matsala ce, matsala ce akan gwalagwalansa.
To riƙe wayar.
Yawwa magaji.
Na'am.
Maza ka kira 'yan sanda su zo su tafi da yaran nan.
Ai Alhaji ba magana 'yan sanda ba. Duk wannan kiran ashe Taska ne yake mun. Yanzu ya ce mun magana gwalagwalanka akwai matsala.
Kai! Taska?
Alhaji Bakari, akwai matsala fa.
Matsala kuma?
Su Burema sun samu labarin gwalagwalanka, kuma akwai yiwuwar za su kawo gwalagwalan hari da haɗin bakin babban ɗanka yayi ɗan kwambo. Shine ni kuma na duba yadda muke da kai, ba zan tsaya a ci amana ka ba. Na ji labarin, na ce bari in kira ka in gaya maka saboda a san yadda za a yi.
Da ɗan kwambo ɗin da Burema?
Eh, yanzu ni dama nake so ka bani kawai in kira wannan DPO ɗin naka a zagaye gidan da 'yan sanda da sun zo a kama maka su.
Magaji.
Na'am.
Ya yi ɗan kwambo.
Ye?
Anya gwalagwalan nan na cikin gidan nan kuwa?
Ba da kai muka yi magana da Taska ba, ya gwalagwalan nan na gidan nan?
Taska ya tabbatar man da cewa gwalagwalan nan na ɗakin.
Ni ma na tabbatar suna nan gidan, amma Alhaji yana da wayo. Kaga duk ɗakunan nan ba mu ga komai ba ko? To akwai wani ɗaki a ƙasa wanda ba a shiga. Duk wani tarkacen shi da wani abin da ka sani mai hankali da mara hankali tun yake sa su, amma ba a buɗe ɗakin.
Mu je ɗakin da ba a shigan, yau za a shiga, yau zai buɗe. Matsa gani. Gyara.
Gudu ya kawo ƙarshe kenan. Dubu ta cika. Burema.
Taska. Ni za ka ci amana? Ka san haɗarin da ke cikin cin amana ta kuwa?
Kai ka san hatsari da ke tattare da taɓa dukiyata? To ka tambayi gyatumarka idan ta zo ziyartar ka a prison. Ba ni da daɗi. Idan ya zo maganin kuɗina ba na yafiya.
To waye zai kama na cikin ku?
Ku shigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ɗan gwambo, ka yi haƙuri. Yau yaƙi ya ci matan lubuda, amma dai ka da mage ba yanka ta ba ne.
A'a, dan uban magen yau ajalinta ya zo, kaga waɗannan mutanen to su ne za su kashe magen.
Kai, cire bindigar nan daga kan Ayuba. Baya tare da wannan mugu matsiyacin barawo. Ayuba, da kai da Taska, Allah ya muku albarka abin da kuka yi.
Amin Alhaji.
Amin.
Amin mama gaji.
Amin, amin, amin.
Ɗan kwambo, ni za ka yi wa akuyanci? Na san ka san cewa hakan ba zai taɓa haifar maka ɗa mai ido ba.
Ku tafi da shi.
Allah ya tsare.
An gama faɗa ya ƙare.
Ya ƙare kamar ya?
Buɗe min.
Ana gurin?
Eh. Yayi, yayi.
Za a ɗauko.
To fita, fita. Da za a ɗauko kamar ya. Na ce ka fita ko.
Leƙa nan ka gani. Nan sama gwalagwalai ne, ƙasa daloli. Alhaji na can zai haukace. Yawwa.
To daga nan sai ina?
Ai sai Kanon Dabo, garin gurasa, abinda kuke ce mahuzza.
Hakika alaika nuran. Lallai garin Kumza.
Yaran nan za su kashe ni! Wayo! Wayo!
Kai! Allah!